'Yan uwa, wannan sirrin ni kaina ina ji da shi wallahi, ni kaina wannan sirrin ina ji da shi. Kuma wannan sirrin in dai ka aikata din, dan uwa, to magana ya ƙare, magana ya ƙare in dai ka aikata din. Amma har kullum muna ƙara gaya muku, za ga wani sai ɗaukan sirri yake yana gwadawa baya ganin biyan buƙata, ko kuma sai ya sa ma a mai aiki ya ga aikin bai tashi bai ke ganin kaman koma ba a masa aikin ne. Wallahi dan uwa, ba haka ba ne. Har kullum muna ƙara gaya muku, kafin kake aikata abu kake yin bincike akan rayuwarka. To saboda haka yan uwa sai a kiyaye. Duk wanda ya san yana buga aiki baya tashi, to tsayawa zaka yi kai bincike ka ga me yake damun ka, iska ne ko makaro ne ko kuma dai haka kawai ne ko baka da ijaba ne. Amma bi iznillah in dai ka aikata kuma za a gani da yardar Allah. Kamar yadda ga wannan ayoyi ga sunan da wannan sura da kuma wannan ayoyi, haka za ka rubuta su kamar yadda ga su haka jikin takarda. Inda ga an buɗe, kai ma ka buɗe ka sa sunan wanda kake so a ciki. Sai ka nemi karara, sai ka rubuta cikin kan sunan, sai ka yi laya. In ka yi laya so ake kaɗuwa ta kan carbinka, sai kake wuridin wallahu galibin al'amari 12,000 za ka yi tsawon kwana 3. In dai ka aikata wannan dan uwa, bi iznillah kowa ya sai ka mallake shi kuma sai ka ji hankalin shi, izinin shi a yi wa Annabi salati kuma a yi sharing saboda yan wasu amfana.